Rikita-rikita a farin gida, magoya bayan Joe Biden suna da aniyar cewa za su ɗauko Donald Trump daga gidan gwamnati sannan su jefar da shi a titi matuƙar bai sallama mulki ga wanda ya ci zaɓe ba, wato Joe Biden. Shin kuna ganin hakan zai yiwu ta faru a ƙasar Amerika ko kuwa a'a? Zaɓen ƙasar Amurka a yau na shekara ta 2020 ya zama kamar mace mai ciki, ba a san abin da za ta haifa ba. Kamar yadda rahoto ya zo muku a jiya cewa mabiya Donald Trump sun fito daga jihohi daban-daban na ƙasar Amurka, inda suka nufi birnin tarayya na Amurka ɗauke da tutoci da sunayen Donald Trump a jiki, suna bayyana murnar cin zaɓe. Hakan ya biyo bayan ƙin lissafa wasu manyan ƙuri'u da ba a yi ba, wanda hakan ya sa mabiyan Donald Trump suke da ƙarfin gwiwar cewa su ne suka ci zaɓe.
من هنا بعض أنصار ترامب هو نزل يحييهم بنفسه.
A zagayen zanga-zanga da nuna murna wanda masoya Donald Trump suka yi, Donald ɗin ya fito tare da su a cikin motarsa kamar yadda kuke ganin sa gashi nan. Ya fito domin ƙarfafa musu gwiwa akan abin da suke yi na zanga-zanga. Donald Trump ya ji daɗin wannan zanga-zanga, ya yi alfahari da hakan domin ya wallafa a shafinsa na Twitter a inda yake cewa, "Hundreds of thousands of people showing their support in DC. They will not stand for a rigged and corrupt election." Ɗaruruwan dubunnan mutane sun fito suna nuna goyon bayansu gare mu a DC. Sun nuna cewa ba za su taɓa goyon bayan zaɓe na bogi ba wanda bai cika ba. Wannan alfahari bai taƙaita a kan Donald Trump ba, hatta mabiyansa haka suke cika baki suna alfahari suna nuna cewa dubunnan mutane ko miliyoyin mutane sun fito don nuna goyon bayansu. Kamar yadda wata mata daga cikin magoya bayan Donald Trump ita ma ta wallafa a shafinta na Twitter a inda take cewa, "Amazing, more than 1 million marches for President real Donald Trump descend on the swamp in support. Best best in political history, we love you guys." Take cewa abin mamaki, sama da 'yan zanga-zanga mutum miliyan 1 ne suka fito domin nuna goyon baya ga shugaban ƙasa Donald Trump, sun tattaru a cikin fadama domin nuna goyon baya. Mafi girman abin da ya faru kenan a tarihin siyasa. Muna son ku gayu. Babu shakka magoya bayan Donald Trump sun yi gagarumin taro mai ban mamaki, wanda a cikin wannan zanga-zanga suna faɗin baƙaƙen kalamai ga Joe Biden a inda suke cewa ba ma goyon bayan jam'iyyar kafirci, ba ma goyon bayan jam'iyyar mulhidai. Kar ku manta Donald Trump Kirista ne, Joe Biden kuma ana tuhumarsa da bin jam'iyyar Freemasonry. Babu shakka duk Kirista zai kalli ɗan Freemasonry a matsayin kafiri, domin aƙidun Freemasonry sun saɓawa aƙidun Musulunci da na Kirista baki ɗaya. A gefe ɗaya kuma mabiya Joe Biden ne suke ɗauke da hotunan izgili ga shugaban ƙasa Donald Trump, a inda suke faɗin maganganu su ma masu zafi a kansa da shi da mabiyansa. Kamar yadda kuke gani a wannan hoton, Donald Trump ne a gaba ya nufaci rami da mabiyansa, nan wai mabiyansa ne ke biye da su zai kai su cikin rami. Kuma ma dai wani Ba'amurke mai suna David Leavitt shi ma ya yi nasa bidiyon izgilancin a inda ya nuna mabiya Trump suna ta faɗawa cikin rami. Ga su nan kamar yadda kake gani, wato bin Trump da suke rami suke tafiya. Haka dai mabiya Joe Biden suke ta yin bidiyoyi na izgili ga Donald Trump, kamar yadda wani shi ma ya nasa. Nan Donald Trump ne aka kamo daga farin gida aka fito da shi za a jefar da shi akan titi. Haka dai zaɓen ƙasar Amurka ya ɗauki zafi, a inda aka yi ta samun musayar wutar ra'ayi da baƙaƙen maganganu da izgili kala-kala a tsakanin Donald Trump da Joe Biden. Kamar yadda mabiyansu suke wannan faɗe-faɗe, haka su ma a wani lokacin suke wa junansu shagube da baƙaƙen maganganu a fakaice a duk lokacin da suka zo yin jawabi. Kamar yadda muka bayyana a baya cewa Donald Trump har yanzu bai karya ba, yana nan kan bakansa cewa shine ya ci zaɓe. Za mu samu yana sukar kafafen yaɗa labarai da cewa suna yaɗa labarai na ƙarya. Kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Twitter inda yake cewa zai wahala kafafen yaɗa labarai na ƙarya su bayyana dubunnan mutane wanda suka zo DC domin nuna goyon bayanmu, sun zo kansu a haɗe daga jihohi daban-daban na wannan ƙasar. Masu kallo, meye ra'ayikanku game da wannan abu da ke wakana a zaɓen ƙasar Amerika? Wa kuke tunanin zai yi maguɗi tsakanin Joe Biden da Donald Trump? Idan wannan shine ziyararka ta farko a wannan shafi, ina baka shawara da ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum.